Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
In dai kin imani da san da nake miki kuma kin yadda cewa wannan bugun zuciyar masoya ne, to kada ki taɓa karaya kuma kada ki taɓa sarewa.
To ai wannan shine yake tabbatar da cewa wallahi aljanu sun shafe shi.
Ni kaina na rasa abin da yake min daɗi.
Yaƙini na a kanka kullum daɗa ƙaruwa yake, kuma ba na taɓa sarewa. Wannan igiyar ta ƙaunarka da na riƙe ba zan taɓa cikawa ba.
Wannan ma ai zancen banza ne, zancen wofi.
Ya salam, subhanallah.
San wannan ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa lamunta da banzan wannan shirman ba. Ai idan ma mutane suka fahimci abin da ke faruwa da kai, tuna ka za dinga yi da baki.
Shi fa so ba kamar riga ko wando yake ba da za ka sa ko ka cire lokacin da ka ga dama.
Ba na buƙatar in ji komai daga bakinka.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.